Ƙwarai da gaske, jama'a, an gode ƙwarai, iyaye da danginsa shagali, an gode, Allah saka da alheri. Masu kamara da ke bisa bene, ku yi ƙoƙarin saukowa.
Kamar yadda dai kuka sani, ana ta surutu, ana ta abubuwa iri-iri cewa wasu da ce ina takara, wasu ce in fito takara, abubuwa dai da yawa. To kamar yadda kuka sani, ba mu yanke hukunci ba sai da muka ga an ɗauko na daidai lokacin ya matso. Aƙalla mun shiga shekara ta 7 a cikin wannan shekarar da aka zaɓe mu, ko shekara ta 3 da wasu abubuwa. Kuma sannan ita kanta hukumar zaɓe da jam'iyya sun fito da maganar wannan tsari. To shi yasa jiya muka je ofishin jam'iyya, wanda abin da na sani jam'iyya ita ke da haƙƙin fitowa da tsaye da ɗan takara. Ba ɗan takara ke kai kanshi ba, INEC bata ma san kai ɗan takara ba, jam'iyya ta sani. Saboda wanda jam'iyya ta kai mata shine. Saboda haka muka ga banda magana da na yi da shi shugabanmu na tafiyan, mataki na farko shine in je party office, wanda muka je jiya muka kai musu ziyarar ban girma da kuma takardar cewa mun shigo ma cikin wannan harkar takarar kujerar gwamna. Sannan kuma nake ganin muhimman mutane na biyu su ne abokan aikin 'yan jarida, wanda duk hidimar siyasa da hidimar gwamnati da ku ake yi, kuma ku ne kunnuwa, ku ne idanu, ku ne bakin mafi yawan al'umma ƙasar nan. Saboda haka ku ne na biyu da nake ganin ya kamata in zo in magana da ku, kuma shi ne muka zo nan yanzu mu gaya muku mun shiga cikin hidimar, kuma za mu nemi abin ga Allah, ga jama'ar mutanen Katsina. Sannan kuma duk hukuncin da Allah ya zartar a ci, to mu mun karɓa. Don dama kullum abin da muke cewa, Allah ya zaɓa mu jihar Katsina abin da ya fi mata alheri. Mu ko wasu, duk waɗanda suke mafi alheri a jihar Katsina, to mu shi muke fata Allah ya zaɓa mata. Don muna tunanin kanmu, muna tunanin 'ya'yanmu da jikokinmu, muna tunanin Katsina shekaru ɗaruruwa masu zuwa. So ba magana ce ta mutum shi kaɗai ba ko buƙatar shi ko buƙatar da wasu ke da ita a kan shi. Sannan muna ƙoƙarin yin maganganu da waɗanda abin ya shafa, kamar yadda na gaya muku, hatta waɗanda suka fito suna hidimar takarar na irin su mataimakin gwamna, na yi magana da shi, na gaya mashi, na yi magana da architect Ɗangiwa, na gaya mashi, na nemi dukkan da aka ce baya Najeriya. So shi ma in da na same shi, na fi so in magana zahiri ba wai a waya ba. To in yana nan shi ma zan gaya don abin da namu na gida ɗaya. Sai ya kamata mu fahimci wannan, mu haɗa kai, kuma mu yi abin da bisa ga yadda doka da tsari ya ce. Sannan kuma mu yadda cewa nasarar APC ita ce a gabanmu, ita muke so. So kada mu yi abin da APC za ta farraka a samu matsala. Dukkaninmu wanda Allah ya ba, tunaninmu dai ɗan jihar, kasancewar shi ɗan jihar Katsina, ya kamata a ce jihar Katsina ce a zuciyar shi, kuma ita zai mu aiki. So kuma bayan ne magana da ku, za mu ci gaba da magana da mutane, kuma za mu ci gaba da tuntuɓar ƙungiyoyi da musamman masu ruwa da tsaki na harkar zaɓen, wato delegates. Kuma ko jiya da muka tafi taron nan, ina tabbatar muku mun je da 'yan majalisa goma sha da 17, amma daga baya na ga wani ya shigo na da 18. Sannan kuma akwai ciyamomi waɗanda aka zaɓa masu jiran a zaɓe su ɗin nan, Mun na tare da mutum 19 a yanzu, kuma da kawunsiloli da dama waɗanda ban san adadin su ba, da kuma sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC da gwamnatin da muke ciki. Saboda da yardar Allah, bisa ga abubuwan da muke gani a kan faifai, in Allah ya muna ganin muna tare da nasara. Amma kamar yadda muka ce, wannan gaba ɗaya ga Allah yake, shi muka bari, shi gare shi muka dogara, kuma gare shi muke nema. Abin da muke nema gare ku haɗin kai da fahimtar juna. Duk abin da ke da akwai wanda ake so a ji daga gare mu, a shirye muke ji. Idan ko misali ka je ka tambaya, ka je kai, to zan ɗauka wani abin da gangan aka yi, kuma ba mu taɓa damuwa, ba mu taɓa juyawa ba mu kalli abin da mutum ya yi. Mun bar shi da halin shi, mun kuma bar shi da Allah. Don mun san mutuwa za a yi kuma za a je a tarar da Allah ɗin. Ba mu kai kowa kotu, bare mu ce a je a tsare wani mutum. Kai duk abin da kake ji kana an yi a baya. Akwai wanda tun ina Transport Authority yake rubutu game da ni, har yau bai daina ko bai taɓa damuna ba. Abin da dai na sani, daga Transport Authority sai na zo na zama kantoma, na zama kwamishina, na zama sakataren gwamnati har sau uku. Kuma wallahi rigar da nake ganin shi da ita kullum irin ta nake ganin shi. So kun ga ashe ni Allah na ɗaukaka ni, shi kuma ya bar shi inda yake. To ashe kaga ni wannan in ma har na ce in damu, ai kaga ne ma Allah butulci. Ko? Saboda haka ni abin da na sani, dukkanin kuna, musamman waɗanda muke tare da su tun lokacin Umaru, sun san muna tare muna mutunta juna. Ni ban yadda akwai wani mutum da ke iya sa ka samu ko ka rasa ba. Ban yadda wai dan ka rubuta wani abu na ɓata, ina jin ba wanda zai mana ɓatancin da Mahadi ya mana. Tana ina yanzu? Saboda haka mu bar ma Allah al'amarin shi. Ban ce dole kowa ya so ka ba, ba ta yiwa, kuskure ne ka zaton kowa zai so ka. In ma kawai nan ƙarya kake yi. Don kowa yana da dalilin zai ƙi ka, wani kuma suna da dalilin za su so ka. Saboda haka ni ina ga abin da ke faruwa, da Allah mu yi abin da za mu haɗa kai mu gane cewa al'ummar nan namu ne, ko kai ɗan Katsina ne ko ba ɗan Katsina ba ne ba, al'ummar Katsina kake nan kake, in yau wani abu ya same ka, a Katsina ya same ka.
Babban magana ita ce, kowa da ya zo wurin nan ya ba da gudunmawa, kuma mai girma sakataren gwamnati Dr. Mustapha Muhammad Inuwa ya gode maku kowa da kowa.